Miki yanda za ki ta ba mu kuɗin mu ba ne?
Ai ba ta da niyyar biya.
Shi kuma
Kuma mai unguwa, kai ma banda kai banda abinka, ka ware mana shashin, me yasa can baya ka sa yan haya? In ka duba fa a can baya ka sa ta, amma hayaniyar ta hannan cikin gidan ta rinka gwalanto tana wani magana kenan wallahi.
haka za a idan dai har bata ba da kuɗin nan ba daga nan zuwa ƙarshen satin nan, to wallahi tashi za ta yi.
A ya dai kamata, dan ni wallahi wallahi matsa mun take.
Tashi za ta yi. Wallahi.
Wallahi matsa mun take, ba na son hayaniyar matan nan.
Kuma yau nake sa rai idan an kawo takardun fili, yau daɓiri nake sha'awa in so miki.
Daɓin ɗan dalo.
Alƙur'ani kwashi ɗan dalo.
A'a, zan sha farfesu.
Salamu alaikum. Na yi kwashi na.
Ya me ya faru, lafiya? Ya aka yi?
Ba shi ne ya sake ni ba.
Me kika yi masa ya sake ki? Me kika yi masa ya sake ki?
Ina lillahi.
Me kika yi masa?
Saki kuma?
Ke me kika yi masa?
Ba magana ake miki ba ne, kin yi shiru?
Daga wuya kama ni da ƙawata ina waya. Shi ne.
Shi ne me?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa ra'aita nasa fi dinillahi afwaja.
Gurin ka nan ke yanzu wannan su ne malaman?
Inda rabbika wastaghfiru
Wannan?
Malami.
Malami wa ga boka ne wannan.
innahu kana
Yanda wannan ta shiga ta fito haka kika shiga kika fito?
Ba boka ba ne, malami ne. Mm wallahi.
Innahu kana tawwaba.
Wallahi kin ci amana ta.
Fadandama alaihim
Ya.
Kuma wallahi Allah ya isa, Allah sai ya saka min abin da kika yi.
fasawaha
Kuma wallahi tunda haka ne na sake ki saki uku.
Dan girman Allah ka yi haƙuri dan
Shi ya je ya aure ki. Dan ta tashi ki bani waje.
ha qala abu
Kaga gurin ka nan. Kai amma ba ku da mutunci. Da girman ku da komai. Eh? Ku zo kuna tara matan mutane a nan gurin?
dan Allah ka yi.
Eh?
wa ra'aitan nasa yadkhuluna
Kai dan Allah ka nutsu.
To wallahi sai na ɗau mataki a kanka.
fi dinillahi. Daga yin al'ulu daga ruqiya.
Wallahi. Riqiya.
Ruqiya fa ce wannan baiwa Allah.
Riqiya ai Qur'ani ake karantawa. Kuma ba wai haka ake ba kawai ka sa matan mutane a cikin ɗaki ka je ka fito ka
Ni gurmi na fito nake kadawa ko me?
To ba gwara ma mai gurmin ba? Ai gwara ma ka fita kaɗa gurmin ya fi sauƙi.
To.
Saboda haka Allah isa tsakanina da kai wallahi. Kuma wallahi sai na ɗau mataki, sai na kai kuka na fada, kuma sai an biya mun buƙata ta wallahi. Wallahi sai na ɗau mataki a kanka. Ga ta nan sai ke sai je aure ki.
Dan Allah ka yi haƙuri dan Allah.
Kira Allah rabu da ni Allah ki zali Allah. Me zan miki?
Wa
Wallahi kai mutumin banza ne, mutumin wofi ne wallahi Allah.
ra'aitan nasa yadkhuluna.
Ka duba ziyar suke ne ziya zai saki uku.
Mu je in ƙara baki dafa'i.
Dafa'i, dafawa za ka bani ba dafa'i ba.
Zai
Wallahi ba za ka ban dafa'in nan ba, in dai shine ba na so.
idan ba dafa'i zan baki ba shege nake.
Wallahi ban so, dole ne ba na son dafa'i.
Idan ba dafa'i zan baki ba Allah ya tsine albarka. Kayana zan yi in bar garin nan Lahadin Makole ko Gano. Alkaza zan yi ko Daura. Billahi la ilaha illa huwa.
To tun a gurin bokan shi ne sai ya sake ni saki uku.
Yanzu dan ubanki ke gurin boka kike zuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, kin san me zai yi? Wa'annan malaman tsubbun, yau tsubbun ta kaina ya bi kenan. Da mutan gari suke ta kawo matsala ina ganin duk ƙarya ne.
To ai yanzu ba laifin malaman tsubba ne, yarka ce ba ta kai kanta. Sai kuma ka san yadda za ka yi ka rabu da su.
Garin nan za su bari tunda masifa ta fara shigowa a gidana, a wannan daukin ina zuwa wallahi na cin musu kuwa ina zuwa.
Ya dai kamata.
Kuma ba ni na je ba, na kai ni aka yi wallahi.
A to shi kenan, bakin kaso auren ba, sai ki zo mu zauna da kin gidan. Ki ci uwar da nake ci a cikin gidan, sai ki zo mu zauna.
Wallahi amma ina son mijina ne ya mela ne
Waye ta ki wuce mu tafi, sai ki tashi ki kuma ya fi ki mun wanki. Ba ke kaso auren naki ba, sha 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 kawai.